Rintsi kada ka zauna babu data Alhaji, in ji 'yan comment section. Kuma ga alama wannan shawarar da 'yan comment section suke sarar faɗa ta taɓa zukatan 'yan Najeriya sosai. Saboda kuwa wani rahoto da aka fitar a ƙarshen makon da ya wuce ya nuna cewa 'yan ƙasar sun kashe jimillar naira tiriliyan 2 da biliyan 530 a sayan data da kiran waya kawai daga watan Janairu zuwa watan Yunin 2025. Turƙashi, wannan batu sai an zauna. Rahoton, wanda kamfanoni biyu na Airtel da MTN waɗanda su ne suka ci wannan riba suka fitar, ya ce wannan adadi ya nuna cewa an samu ƙarin kashi 50.9 cikin 100 na yawan kuɗin da ku masu kiran waya da sayan data kuka kashe daga adadin wata shidan farko na bara, wato shekarar 2024, inda a wancan lokacin naira tiriliyan 1 da biliyan 680 kacal kuka kashe. Kai ya sa, bari daina saka data kar ai babu ne. Yanzu bari mu yi nazari mu ga me ya jawo wannan karuwar kashe kuɗaɗe a sayan data da kiran waya a Najeriya, kuma me hakan ke nufi ga tattalin arzikin aljihanku da ma na ƙasa baki ɗaya. Su dai kamfanonin Airtel da MTN sun ce an samu wannan karuwa ne ta kashe kuɗaɗe akan sadarwa saboda sauye-sauyen da suka yi akan cajin kuɗi da suke yi, da karuwar amfani da manyan wayoyin komai da ruwanka, da kuma ƙarfafa zuba jari da su kamfanonin ke ci gaba da yi a faɗin Najeriya. A tattaunawar da muka yi da Injiniya Yakubu Kasim Yakubu, wani ƙwararre da ya daɗe yana aiki a fannin sadarwa a Najeriya, ya ce yayin da har yanzu a arewacin ƙasar kuɗin da ake kashewa wajen kiran waya ya fi na data yawa, a kudancin ƙasar kuwa an fi kashe kuɗi a sayan data fiye da kiran waya. Sai dai Injiniya Yakubu ya shaidawa TRT Afirka cewa wannan karuwar da aka samu ta kashe kuɗaɗe a fannin sadarwa na da alaƙa da wayewar da mutane ke ƙara yi a duk rana a ƙasar, da kuma damarmakin amfani da waya da intanet, inda ya ba da misali da abubuwa uku kamar haka. Na farko, akwai batun kasuwanci da cinikayya, inda a halin yanzu wahalhalun rayuwa kamar su tsadar kuɗin mota ya sa mutane suka zaɓi baje hajojinsu a shafukan sada zumunta, kuma ga alama ba ƙaramin ciniki suke yi ba. Hakan ta sa dole masu saye da sayarwa suke rububin saka data don cin moriyar tafiya da zamani. Abu na biyu da Injiniya Yakubu ya yi nuni da shi shine tsananin son samun labarai a kafofin sadarwar intanet. Wannan abu ya jawo gasa da gogayya mai tsanani tsakanin kafafen watsa labarai tsofaffi da ma masu tasowa, inda kowa ke son jan hankalin masu bibiya, yayin da su kuma masu bi da kallon shafukan suke kashe kuɗi wajen sayen data don jin ƙwaf. Abu na uku a cewar masanin shine karuwar content creators da influencers da kuma azabar son tsegumi irin na masu amfani da shafukan sada zumunta. Kusan duk sati ba a rasa wasu zafafan labarai da za su yi trending, ko dai waɗanda suka shafi addini, ko siyasa, ko zamantakewa, ko ma Kannywood da sauransu. To ido na son kallo, rai kuma yana son raha. A irin wannan lokaci zaka ga kowa so yake ji me ake ciki a arewa ko duniya. Ya zaƙu ya hau online ya ga update, ya yi liking ko comment ko downloading ko ma ya saki nasa update ɗin, tunda shi ba ɗan Facebook Lite ba ne. Akwai kuma 'yan ba ruwanmu, wato masu kallon abu su yi murmushi su wuce gaba. To ko su ɗin ma ana zuƙar datar su, ballantana masu downloading da masu streaming series a YouTube. Masana harkokin sadarwa da ilimin aikin jarida na digital sun ce akwai wani tsoro da masu amfani da intanet musamman shafukan sada zumunta suke da shi, wanda ake kira fear of missing out ko FOMO, wato tsoron kar a yi babu ne. Irin wannan tsoro kan sa mutane su ji ko ta yaya sai sun sayi data su ga irin wainar da ake toyawa. Idan aka duba batun tattalin arziki na mutane da ƙasa baki ɗaya kuwa, to wannan abu gagarumin ci gaba ne da ke haɓaka kuɗaɗen shiga na al'umma da ƙasa. Naira tiriliyan 2 da biliyan 530 ɗin da 'yan Najeriya suka kashe a sayan data da kiran waya na kamfanoni biyu cikin wata 6 kacal yana nuni da irin gagarumar rawar da fannin sadarwa ke takawa a rayuwa da tattalin arzikin Najeriya. Injiniya Yakubu Kasim ya ce duk wani mai ruwa da tsaki a harkar sadarwa yana samun riba a cikinta, wato ba a MTN da Airtel ɗimbin kuɗaɗen suke zama ba. Ita ma gwamnati tana samun makudan kuɗaɗen shiga da kamfanonin nan ke biyanta akan kowane cinikin sayan data da na kiran waya. Idan aka zo batun tattalin arzikin ɗaiɗaikun mutane kuma, masu kasuwanci a intanet da content creators da influencers na daga gaba-gaba wajen samun maɗaukakiyar riba ta hanyar sayan data da suke yi suna wallafa bidiyoyi da hotuna da rubuce-rubuce da tallata hajojinsu, waɗanda mu kuma muke rububin sayan data don mu kalli abin da suka sa, ko da wanda ba zai amfane mu ba ne kai tsaye.
Ga content creators da masu kasuwanci da influencers da kafafen watsa labarai, lamari ne na neman tara followers da ma samun riba daga abin da ake kira monetization. Don haka duk yadda suka dama, haka masu sayan data ke shanyewa. Don haka a wannan gabar, ko dai ka yi kwazo ka gano yadda za ka ribaci wannan zamani na technology ta yadda za ka saka data ka samu riba, ko kuma ka zama cima zaune a harkar, sai dai wasu su saka content, kai kuma jikinka na rawa ka sayi data ka kalla. Su da kamfanonin data da gwamnati da samun riba, kai da kashe kuɗin data don kallo, kamar yadda Injiniya Yakubu ya faɗa. Ina son duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya gaya mana, shin kuna amfani da damar da zamani ya zo da ita ku samu riba a amfani da data, ko kuwa sai dai kawai ku sayi data a ci riba da ku? Mu haɗu a comment section.